Gambari Crescent kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu. Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent.
To masu kallon mu a daidai wannan lokaci, Assalamu alaikum. Barkamu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na tattaunawa. Shirin tattaunawa shine da kan zuwa muku kai tsaye daga wannan kafa ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin kuma da kan lalubo tare da gayyato masana ta fannoni daban-daban da suka hada da 'yan siyasa, masana harkokin tattalin arziki da tsaro, manoma, sarakuna, har ma ƙungiyoyi na mata da matasa domin tattaunawa akan batutuwan da za su ilmantar, su faɗakar, har ma su nishaɗantar da ku a kusan kowane lokaci. To wanda kuma a yau kamar kullum za ku kasance tare da ni Umar Muhammad Gombe a cikin shirin daga farkonsa har zuwa ƙarshensa. Kuma a yau za mu yi duba ne tare da waiwaye a kan zaɓukan shugaban ƙasa da kuma na gwamnoni da ya gabata na wato 2023, wato a ranar 25 ga watan biyu da kuma ranar 18 ga watan uku na wato wannan zaɓuka na shugaban ƙasa da 'yan majalisar tarayya da kuma zaɓen gwamnoni da na 'yan majalisun dokoki na jihohin. To don yin duba akan tare da waiwaye akan wannan maudu'i, mun gayyato ɗaya daga cikin mambobin majalisar yaƙin neman zaɓe na wato ɗan takarar jam'iyyar APC kuma zababben shugaban ƙasa, wato Bola Ahmad Tinubu, na wato ƙasa baki ɗaya, a Injiniya Sa'id Hassan Taura, wanda kuma matashin ɗan siyasa ne da ya saba shigowa tare da gwagwarmaya a kan wato kare madafu da manufofin ita wannan gwamnatin APC, kuma har Allah ya kawo ta ga nasara. To injiniya, barka da shigowa cikin wannan shiri.
Barka da, assalamu alaikum.
To alaikum salam. To a yau mu duba tare da yake bayan zaɓen shugaban kasa ma mun tattauna da kai akan yadda zaɓukan suka gudana. To yanzu mu sake waiwaye akan zaɓukan shugaban ƙasa ɗin da na gwamnoni, amma kafin mu kawo ga a yadda su waɗannan manyan abokan adawa na ɗan takarar, wato tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar da Peter Obi, wanda suka tafi kotu, kowannensu yana buƙatar cewa a rushe zaɓen a bashi a ayyana shi a matsayin shi ne ya lashe zaɓen. Bari mu kalli zaɓukan gwamnoni da aka kammala a yanzu. Akwai ƙorafe-ƙorafe da yawa da 'yan adawa ɗin ke ci gaba, har ma da jam'iyyar taku a waɗansu jihohi, cewa ba su gamsu ba da wannan sakamako. Amma dai kawo yanzu watakila kai za mu ce ta ɓangaren ka, shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya lashe zaɓe, kuma a jihar ka ta Jigawa nan ma kun sake lashe zaɓe, sannan ma kun kawo ƙuri'u mafi rinjaye a zaɓen shugaban ƙasa ɗin baya ga wato samun nasarar da ya yi. Yaya ka ji da wannan nasarori sama da ƙasa?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah, wannan zaɓe an yi shi cikin lumana da kwanciyar hankali, kuma zaɓe ne sahihi wanda duniya ta tabbatar da kuma su wanda suke duba yanayin zaɓe sun tabbatar da cewa an yi zaɓe cikin lumana da kwanciyar hankali, duba da ma rashin kuɗi a hannun al'umma, amma zaɓe ya yi yadda ya kamata. To, alhamdulillah, shi zaɓe duk inda aka yi shi kowa zai nuna cewa shi ne ya ci, amma alƙalama da kuma ita hukumar INEC ita ce take da hurumin da za ta tantance mutumin da ya ci, domin ita take da jadawali na komai na ƙidaya da yadda za ta yi ta tabbatar da cewa kai ne ka lashe wannan zaɓe. To, amma duk da haka kana da dama da za ka je kotu ka bincika ka ga cewa shin kai ma ɗan ƙasa ne, kuma kana da 'yancin da za ka yi wannan bincike na ganin cewa ko ka ci ko baka ci ba. To, wannan dama ce da kowa zai iya yin ta. Kuma ni alhamdulillahi mun ci zaɓe daga sama har ƙasa, kamar yadda muke faɗa cewa a yi jam'iyya APC sak, domin ni a jiha ta Jigawa, Alhaji Umar Namadi Dan Modi shi ya lashe zaɓe cikin kwanciyar hankali, domin shi zaɓen shugaban ƙasa da zaɓen gwamna yana da bambanci. Kar ka ga cewa ai kana da shugaban ƙasa da sanatoci da kuma Ka saki jiki.
Ka saki jiki.
To, gaskiya ba zai iya baka wannan, dan saboda komai zai iya canjawa. Wannan zaɓe ne na mutum biyu, a gwamna da kuma ɗan majalisar jiha. So komai zai iya canjawa, kuma wannan gwamna kuna tare da shi, ɗan majalisar jiha kuna tare da shugaban ƙasan mu ne muka fita mu da muke cikin Presidential Campaign Council, Grassroots Engagement and Orientation, mu muka fita arewacin Najeriya muka faɗakar da al'umma yadda shi nagartar shi Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, kuma mutane da dama suka karɓa, suka tabbatar da cewa eh, za a samu nasara, kuma nasara tana tare da mu, musamman mu mutanen arewa, insha Allah.
Jihohi uku ne a arewa wanda kuka yi wannan sak ɗin, in aka kwatanta da guguwar da ta faru ta 2015 da 19 wacce ta kawo kusan jihohin arewa baki ɗaya. Wannan karo Jigawa da Borno da jihar wace jiha ce ɗaya ta uku ɗin? Na san dai akwai
Kaduna.
Eh, Kaduna ai bata kawo shugaban ƙasa ba ko?
Yawa, eh, bata kawo shugaban ƙasa.
Eh, wannan PDP ta kawo ƙuri'u mafi rinjaye. An dai samu Sokoto ma bata ci shugaban ƙasa ba.
Sokoto ta kawo.
Sokoto ma bata ci shugaban ƙasa ko ta ci shugaban ƙasa?
Eh, Sokoto ta ci shugaban saboda Akwai adawa tsakanin Yanda ake ta magana.
Ta ci shugaban ƙasa, to jihohi ukun kenan. Eh, haka ne, eh, sosai. Sosai Sosai kuwa. To, wannan ya nuna cewa kenan tunda sannan kuma wato gwamnonin ku har guda uku kuma an sake ƙwace su, an ƙwace Zamfara, an ƙwace Plateau, an kuma ƙwace wace jiha ce kuma?
Kano.
An kuma ƙwace Kano, eh, an kuma ƙwace Kano. To, wannan ya nuna cewa zaɓen dai ko a ɓangaren ku ya inganta. Na ga shugaban kasa ma ya ce ya ji zafin a yadda wasu gwamnonin suka faɗi, amma kuma ya ji daɗi a ɓangare guda saboda an yi zaɓen ba tare da kuɗi ko nuna isa da sauransu, talaka ya zaɓi abin da ya kamata.
Gaskiya ne, alhamdulillah. Kaga idan ka duba zaɓen Kano da zaɓen shi Zamfara na gwamnoni, za ka ga akwai tafka da warwara a cikin tafiyar, domin ko da aka fito fagen zaɓen za ka iya cewa kamar ana tafiya 70-30. Jam'iyyar APC tana da kaso 30, wanda jam'iyyar ANPP ta Dr. Rabiu Musa Kwankwaso tana da 70, domin ta lashe sanatoci guda biyu da 'yan majalisun tarayya guda 18, wanda su 26 ne ko biyar.
take da Haka ne.
So irin wannan idan ka duba da aka shigo fagen siyasa a fagen zaɓe, to abin da yake kalubalen da aka samu a can a Kano, za ka ga Kano ta kasu kashi uku: akwai Kano ta arewa, akwai Kano ta kudu, akwai Kano ta tsakiya. So idan ka duba Kano ta kudu ga baki ɗaya, shi Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya yi nasara a nan inda Sanata Kabiru Gaya fito, irin wajen su Sumaila ɗin nan, su Gaya, su Wudil, su Rano, abin da ya Bebeji ya zagaya ɗin nan gurin. So idan ka ɗauki kuma Kano ta arewa, za ka ga su Ɗan Batta, su Dawakin Kudu, su Kabo, Da su Gwarzo. To za ga gabaki ɗaya nan ba wanda suka sani in ba jam'iyyar APC ba.
Mm.
Saboda nan ne Barau, yawwa, Sanata Barau ya fito.
To, nan ne inda Barau Jibrin ya fito? Eh.
So za ka duba kaga idan Kano ta Kudu ta kawo rinjaye na ƙuri'u masu yawa, to Kano ta Arewa za ta iya kashe wannan ƙuri'ar da ta zo da shi, za a yi balancing.
Mm.
To sai a shigo Kano Central ta tsakiya kenan.
Mm. To, nan rigimar take.
Kuma Kano ta tsakiyar ma ba za ka duba ƙauyuka ba, su Gezawa, su Gabasawa, haka ba za ka duba ba, su Minjibir.
Mm. Mm.
Za ka shigo cikin ƙaryan Kano ne na wannan local government ɗin guda shida, su Dala, su Municipal, su Tarauni, su Nasarawa. Nan za ka duba ka ga a nan ne shi Gawuna ɗan takarar gwamna ya rasa wasu ƙuri'un da ya kamata a ce ya samu.
Eh, lallai. Mm.
To da ya samu waɗannan ƙuri'un, to ina ganin za a iya samun ana aka sha gabansa da ƙuri'a wajen 136,000.
A nan aka sha gabansa kenan. Mm.
So abin ne ba su karanci haka. Kamar yanzu abin da nake gaya ma, zama da Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, kamar ni da nake cikin Presidential Campaign Council, din na karanci wannan tactical din da yanda za ka yi analysis din haka ci zaɓe.
Eh, ka kwankwada. Eh, eh.
To idan kana faɗakarwa za su ga kamar su jihar su ce, sun riga sun san abin da yake.
Eh.
To wannan inda sun bi abin nan jadawalin yanda ya tafi a haka, da kuma an samu ƙalubale wajen madafun iko da wasu haka, za ga matasa su riƙe mukamai a cikin fadar gwamnati, to ba su yi amfani da abin sosai yadda ya kamata ba, su ga sun inganta 'yan uwansu matasa ba.
Mm. Kau sosai da sosai. Eh.
To shine aka samu, idan ka duba da mu mutanen Jigawa wanda muna da contentment, muna da ɗan haƙuri na abin da aka samu.
Mm. Mm. Mm.
Kuma mutumin Jigawa yau mu ba wanda muke alfahari da shi irin Muhammadu Buhari, domin duk incentive ɗin, duk empowerment ɗin da kaga an yi ya taho daga sama direct yake zuwa ƙasa.
Mm. Yana isa har ƙasa.
Dan mutumin ƙauye, grassroot wanda yake ƙauye, ya tabbatar da cewa wannan
Shi yasa ɗazu na so in ce menene sirrin sak ɗin nan da aka yi ta yi na APC tun daga 2015 a Jigawa har yanzu, shine yanzu kake
to saboda kaga su a duk inda aka ɗauki shi ɗan Jigawa aka bashi wani political appointment ko madafan iko, so yakan yi amfani da ita kullum ya ga yana kyautata wa mutanen ƙasa, mutanen wanda suke gajiyayyu, wanda suke da ba su da masu ƙaramin ƙarfi.
Eh, eh. Mm. To, eh. Na'am.
So baya tunanin cewa shi zai competition, zai nuna cewa shi yana so ya hau mota, yana so ya gina gida a Abuja.
Mm.
A'a, shi tunaninsa mutanensa. To shi yasa zaka ga a kullum yanzu ka kamar local government ita Taura local government, mu ne wanda muka fi ba da highest vote na shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, 25,250 ƙuri'a.
Mm. Mm. To, a duk ƙananan hukumomin Jigawa.
Duk Jigawa, duk ƙananan hukumomi guda 27 ɗin nan na Jigawa, mu Taura local government mu muka fi ba da wannan ƙuri'a, saboda an wayar da su, an sanar da su, sun san ba ma su sun sani, sun ji a jikinsu.
To, to, to.
Saboda kaman kare ne aka ce ana biki a gidanmu, ya ce to mu gani a ƙasa.
Ya ce mu gani a ƙasa.
To in kaga duk walwalar ta shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ce ake ta fama da ita compared to shi abin da ya faru a Kano kenan.
Eh.
An sami duk irin waɗannan abubuwan, akwai wanda ya kamata a ce an inganta su, to an bar wa jiha ita kaɗai take abin da yanzu ko ka duba ka gani, gwamna ne yake so zai ga shugaban ƙasa, amma sai ka ga wani ko ɗan majalisa ne na tarayya ko kuma wani SA ne na shugaban ƙasa, shi ne zai nemi wa wannan gwamnan iso, wanda gwamnan ne shi fa ya ba da suna ya ce na yarda da wannan mutumin, a bashi appointment ko a bashi madafin iko.
Eh. Mm. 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 Eh, aka Eh, mm.
So ka gani in ka diba,
To amma wannan ai sai a ce tsarin shugaban ƙasan ne haka, watakila a shugabannin baya da aka yi ba haka tsarin yake ba.
eh to zai iya yiwuwa haka din, saboda ka san shi duk inda kake shugabanci ya kamata ka samu jajirtattun masu baka shawara.
Mm. Mm.
A yanayin shaguɗe ne, a yanayin body contact, akwai yadda za ka yi magana da jikinka ma za a iya gane ka.
Mm. Mm. Mm.
Akwai yadda ai kai journalist ne, ka riga ka san duk akwai way of communication da za ka rinka magana da mutum, to dole zai responding.
Mm. Haka ne sosai, eh, a sosai, eh. Mm.
Wannan aikin na shugabancin ƙasa ba wai aikinka ba ne kai kaɗai, aiki ne na al'umma. To wanda ka kawo kusa da kai, su kuma hakkinsu ne su sanar da kai da abin da na ƙasa suke ji.
Mm.
To ba wai kawai kai tunanin kai aljihunka ba, kai idan ka samu baka tunanin na ƙasa da kai, yaya jiha ta take, ya ƙaramar hukuma ta take, ya ward ina.
Mm.
Yanzu kaga ina kullum ina gaya ma mu a Jigawa har da 'yan goma akwati, akwati guda ɗaya, shi ballot box ɗin nan, akwai mutane 10 da duk wata Ake ba su, an gama zaɓe, an yi komai, amma akwai wani ɗan incentive da ake kuɗin akwati da ake ba su saboda kiyaye idan an zo sun tabbatar da cewa to ba mai taɓa wannan akwatin.
Mm. Eh. Eh. Kuɗin akwati. Kuma ana ba da kuɗaɗen.
Kuma ana ba da wannan kuɗin. Gwamnati ta riga kamar an yi sa shi ya zama constitutional abu, an yi amending ɗinsa, an sa shi a cikin.
Ai. To amma baya ga Jigawa ai ban ji wata jiha da take irin wannan tsarin ba.
To ka gani, shine ai duk abin da zaka yi, ta ya zaka yi reaching ɗin mutumin ƙauye? That's the only way da zaka iya reaching ɗin mutumin ƙauye, irin waɗannan abubuwan da zaka yi musu.
To wato kai kasancewarka a wannan majalisa ta yaƙin neman zaɓen Bola Ahmad Tinubu da a baya aka yi ta hasashen tallata shi zai yi matuƙar wuya a arewa, kai baka ga dama matsalar ba kamar yadda ka sha faɗa saboda Jigawa ta yadda da tsarin APC.
Eh, gaskiya ni ban ga wani, na yadda da Jigawa ta yadda da tsari na APC kuma a kanta suke, kuma abin da gwamna ya musu, gwamna Badaru Abubakar Badar Talamis ya yi ƙoƙari sosai, ya jajirce, ya yi mu'amala da mutanen ƙauye sosai.
Mm.
To ina ganin shi yasa wannan duk harshashen da mutane suke ganin kamar jam'iyyar PDP za ta zo ta karɓi ko jam'iyyar ANPP wannan mai kwando haka za ta zo ta ga ta yi nasara.
Mm. Mm.
To aikin da suka gaskiya bayan da za a ce.
To yanzu kamar ya kuka ji da na ga sanarwar da shi a Mustapha Sule Lamido ya fitar na cewa a zaɓe ne da aka yi wanda ba shi da inganci, bai yadda da sakamakon zaɓen ba, kuma suna dudduba yadda za a yi su ƙalubalanci a wannan zaɓe a gaban kotu. Ya ce an doki mutane, an watse rumfunan zaɓe, an barazana, an tsorata mutane a wurare da daban-daban. Kai kuma kana cewa an yi shi cikin lumana da kwanciyar hankali.
Eh, to a kullum ina faɗa maka cewa shi zaɓe duk inda aka yi shi ba wanda zai ce ya fito a Najeriya da ya fito ya ce eh, an yi defeating ɗina ko na yarda cewa ban ci zaɓe ba.
Mm.
Kowa zai kawo ƙorafin.
Mm. Wasu na yi kamar ko a Niger ya yi taya shi murna kuma ya ce ya amince da sakamakon.
To ina ganin zai zama ƙuri'a tana da rinjaye mai yawa.
Eh, rata ko? A rinjayen bata ma kai ta Katsina ba wadda aka ba wa PDP, amma kuma su ne ma Katsina na daga cikin jihohin da suka fara watsi da sakamakon zaɓen duk da ratar ƙuri'un.
To wannan ita dai hukumar INEC ita ce dai take da hurumin da za ta iya yanke hukuncin waye ya ci zaɓe, waye bai ci zaɓe ba.
Mm.
Kuma an yi zaɓe sahihi a Jigawa, kuma an yi zaɓe mai kyau mai inganci, kuma kullum muna yaba wa shi Profesa Mahmud Yakubu saboda wannan na'ura da ya kawo ta BVAS.
Mm.
Ita kaɗai ce ta kawo ta tantance irin waɗannan abu da sai dai wani ya shiga cikin ɗaki yana ta dangwalawa, amma yanzu ta tantance cewa katinka na zaɓe an tabbatar da shi kai ne, kuma an baka ballot paper ka danna ka yi tafiyar ka.
Eh. Eh. Mm. Mm.
To wannan ya kawo mana ci gaba sosai.
Na to kafin mu kalli jihar Adamawa wacce hankalin al'umma da dama ta karkata a can inda aka ayyana zaɓen a matsayin wanda bai kammala ba, mu kalli jihar Zamfara. Me a tunaninka ya kawo wa Zamfara cikas har ta rasa jihar ta baya ga kasancewar jiha ce ta APC, kuma duka tsofaffin gwamnonin nan duka su huɗu suna tare da shi wannan gwamna, amma shi kenan kawai sai abu zaɓen ya zo da mamaki, don har yanzu an ce gwamnan bai ma yi magana ba tukun saboda wato mamaki da kaduwa.
Gaskiya ne, alhamdulillah. A dole ya shiga cikin tararrabi da mamaki da cin amana da aka ginda har da cin amana, domin abin da ya faru idan ka duba ka gani shi a Lawan Dauda Dare shi ne ainihin ɗan jam'iyyar APC ɗin da shi aka yi takara tare da Muktar Shehu Idris aka yi primary election.
Mm, mm. To har da cin amana? Mm, mm. Oh, oh, ta.
Kuma shi wannan Lawan Dare ɗin da kake gani shi ne yaron Abdulaziz Yari.
Mm. To,
To sai aka yi kutun kutun, aka yi munafurci na siyasa, aka hana shi takara, sai aka ba Muktar Shehu Idris.
aka hana shi takara. To,
Sai ya zo a matsayin shi ne ɗan takara za su yi da Matawalle.
to.
Shi Matawalle in ka duba gani ai ba cin zaɓe ba, kotu ce ta bashi.
A ba cin zaɓe ba. Eh, ta.
Sannan ana rigima a jam'iyyar APC, Lawan Dare shi ne ɗan takara, amma Muktar Shehu Idris shi ne ya ci primary election. To wannan dambarwar a tsakaninsu na jam'iyyar APC, ga yanda ake so ga yanda ba a so, har aka zo Supreme Court ta ce to an ba jam'iyyar PDP.
Ah, ah, to, to.
A tafiya da aka yi Aka zo ana tafiya, aka zo kamar yadda aka canja su Adam Oshiomhole a matsayinsa na shugaban jam'iyya na APC, aka kawo Mai Mala Buni ya zo ya zauna.
Ya yi riƙon ƙwarya.
Ya yi riƙon ƙwarya, wanda ya yi ƙoƙari sosai, ya bi wasu gwamnoni ya lallaɓe su, sun dawo jam'iyyar APC don su samu gindin zama.
Haka ne.
To wannan gindin zaman da suka samu, ashe shi Matawalle akwai wani abu tsakaninsu da shi shugabansu na 'yan siyasa, saboda idan kai faɗi Zamfara a yau ko Ahmed Almaku
Bakura, Yarima, eh.
Bakura ba za ka kawo shi ba kamar yadda za ka kawo Abdulaziz Yari.
Haka ne.
So Abdulaziz Yari ya zo ya shiga jikin Matawalle, ya shiga jikinsu su Marafa, aka zo aka yi dambarwa, aka yi abin da aka yi, suka shiga suka haɗu. A yau ina gaya ma cewa senatorial reverse is the case ne, abin da ya faru a Kano kamar ka ɗauko shi ka juya shi.
Shi ya faru.
Shi ya faru a ce shi yana da sanatocinsa gabaki ɗaya na APC. Matawalle ya ci House of Reps ɗinsa.
Amma an ɗaya yana inconclusive, ba a san ko zai ci ci
To ko zai dawo shi Marafa. So yana da House of Reps ɗinsa gabaki ɗaya ya ci. To ganin haka ya ci, ga mutanensa suna tare, da aka dawo kuma na gwamna, shi yasa ɗazu nake gaya ma cewa Da bambanci zaɓen shugaban ƙasa da zaɓen gwamnoni.
Da bambanci.
So da aka ga ya ga yana da wannan, kuma gashi akwai ma'amala kyakkyawa tsakaninsu da su Abdulaziz Yari, da aka zo sai aka juya masa baya 'yan jam'iyyar APC din.
Amma wannan zargi ne ko kuwa?
Ba zargi bane, ai siyasa ce. Ai mu muna tare da shugaba Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, champion of democracy, saboda shi duk irin waɗannan abubuwan ka duba ka ga yadda muka yi musu. Ai kamar na ce ma kamar football field ne. Lokacin da PDP da Labour Party suke tunanin cewa ai za mu kawo Kaduna, za mu kawo Kano, za mu kawo Katsina, sai muka ƙyale su, suka yi ta shiga ciki suna ta abubuwa. Da muka tashi, ta ina muka shigo su? Mun shigo su ta Borno, muka shigo su ta Sokoto. Da muka zo bayan mu baki ɗaya muka zaunar da ita su Oyo, Ekiti da su Ebonyi, duk muka jera musu waɗannan. Bayan an canja waɗannan, aka kawo musu Jigawa, aka kawo musu Zamfara, aka kawo musu Kebbi. To daga ƙarshe nasara ta zo gurinmu. To duk irin waɗannan abubuwan za ka yi amfani da ilimi ne da hikima da basira idan kana tare da mutum, ba a dinga sharholiya ba, ana ta dariya ana ganin.
Na ga a lokacin zaɓen nan shafinka na Facebook kana ta ba da bahasi na abin da ake cewa situation report. Wannan duka irin wannan lissafin ne ake yi wajen kawo yadda mutane za su gane inda aka sa gaba.
Eh, duk shine irin wani wanda Taura Times za ka ga suna yin abubuwa da ya kamata. Duk daga nan za ka rinka jin yadda abubuwan da yake tafiya, jadawalin yadda zaɓen yake tafiya da yadda yake gudana. So shi yanzu kaga shi Matawalle yana cikin tsaka mai wuya. Yanzu ya tabbatar da cewa ashe ba soyayya ba ce su Abdulaziz Yari Suka nuna mun.
suka nuna masa.
To kaga yanzu abin da nake gaya ma, nan gaba idan an rantsar da shi, kuma ka jira a wannan zauren za mu dawo, zan gaya maka cewa Lawal Dare ya koma jam'iyyar APC. An sake juya ta saboda dama shi ne a dan APC din yanzu. To shi kadai ne dan APC gwamna, sanatocinka yan APC ne, yan majalisa impeachment ɗinsa ma za a yi. Da a ce
ba zai yiwu ya yi zama da su a haka ba.
Ta To dole ya haƙura sai ya dawo.
dole sai ya koma.
To kaga wannan
To amma shi Matawalle me ya sa yana da majalisar cikakkiya, tun da kotun koli duk ta bashi, ya razana ya koma can APC din tun farko? Kaman ba kuskure bane haka?
Eh, shi yana neman gindin zama ne saboda akwai saɓani ai tsakaninsa da deputy gwamna ɗinsa. Deputy gwamna ɗinsa bai amince da a koma ba. Kuma deputy gwamna ɗinsa su ne masu ƙarfi a nan Gusau, saboda ɗan gidan Ali Gusau ne.
Ali General.
General. To kaga irin wannan abin akwai pressure, akwai tension, akwai damuwa da ta firgita shi. Ka san mutum ma in ya damu bai san lokacin da zai je sa kansa cikin wuta ba ma, bai sani ba. So wannan damuwa ce da yana tunanin cewa kamar mafita ce, to bata zama masa mafita ba. Gashi yanzu abin da ta kawo shi.
To, mu je Adamawa, injiniya. A Adamawa suna ganin cewa kamar jam'iyyar ku ta APC ta ɗauki hanyar magudi ne, inda ƙarara ana ganin cewa Fintiri shi ke kan gaba, amma a dare ɗaya kawai aka ayyana jihar a matsayin jihar da bata kammala ba. Kamar wannan zargin bai tabbata ba cewa ana so dai sai an ba mace gwamnatin jihar Adamawa ne?
To, Malam Umar, ka duba ka ga wannan abu akwai lauje cikin naɗi, don ba abin da za mu iya cewa a cikin wannan abu, domin akwai ƙuri'a 30,000 da ya ɗora mata.
Da ɗaya, har da ɗaya.
Da ɗaya. To wannan ƙuri'ar da ya ɗora mata, akwai wani ƙauye da Magali.
Madagali.
Madagali. Da kuma Michika.
Michika ko?
Wasu ƙauyuka guda huɗu ne haka wanda ba a kawo sakamakonsu ba.
Da wuri ba, eh, amma daga baya an kawo. Fufore ce kawai.
Ok, ta rage.
Fufore ce ta zo ta sauya, wato ta kawo ma wannan rudanin. Shi baturen zaɓe ya ce an kawo masa sakamako har kala uku na wannan Fufore. Tun da farko ya karanta wato ƙananan hukumomi 20 cikin 21. Ana jiran ita wannan ƙaramar hukuma, sai aka kawo sakamakon da wasu suka yi zargin cewa ta samu 37,000 ne a gurin, shi kuma ya samu 6,000, wanda in aka haɗa wai ana ganin cewa zai kai ga nasara, a za ta kai ga nasara.
Nasara.
Amma sai aka je aka zabtare su, aka kawo sakamakon kusan kala uku daban-daban. Wannan ya sa shi baturen zaɓen ya ga cewa babu inganci kuma an kakkashe wasu zaɓuka, ya ayyana shi a matsayin inconclusive. To amma abin tambayar shine, kai ka gamsu ba magudi APC ta shirya a wannan zaɓen ba?
A'a, babu magudi da APC ta shirya. Inda ta shirya ma magudi, da ina ganin announcement ɗin da aka yi na farko na yadda ya dinga yawo a social media, da An ɗorar da shi.
Eh, da an ɗorar da shi.
To amma jam'iyyar APC jam'iyya ce wadda take son zaman lafiya da kwanciyar hankali da lumana. Tun da mu muke da shugabanci a ƙasa, ba za mu so mu tada hankalin al'umma ba kuma mai karfa karfa mu ga mun ƙwace. Akwai jihohi da yawa wanda inda za a yi karfa karfa a karɓe su, da an yi karfa karfa. Yanzu shi Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ma ya je kotu ai. Da ya ce ba zai je kotu ba, amma akwai wasu videos da suka rinka yawo na wasu mata suna ta danne-danne. To ganin haka kuma akwai shi returning officer ɗinsa wanda yake cikin collation center ɗin, ya ce ya ga inda aka ɗauki jadawalin shi kansa sakamakon aka hau da shi sama, aka je aka baje shi a sama, wanda a saman nan ba za ka iya zuwa gurin ba. So wannan bai gamsu da wannan abin ba. Dole a ya kamata a ce an yi open ballot, abubuwa a ga komai da komai akan idon kowa. So amma an hau da shi wani sama an yi amfani da shi. In ka je yana magana, to wani abu ya nuna wa shi Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ya kamata a je kotu a duba, don ƙuri'a 131,000 ne ko da shida to za a iya samo ta.
take
Yanzu ka duba kamar yadda muka yi magana a Kano ta Tsakiya din, wannan local government guda bakwai, a nan ne fa aka ɗora musu wannan.
A nan ne kaɗai.
A nan ne kaɗai aka ɗora musu waɗannan a ƙuri'un. So idan da a ce za a dawo da ƙuri'a 20 20, idan ka lissafa 20 sau bakwai, kaga ƙuri'a 140,000 kenan. To kaga APC za ta iya ci. To wannan shine, in an kwantar da hankali an je kotu, watakil a iya za gabaki ɗaya ba su samu wata ƙuri'a na kirki ba.
To, a Kano ɗin?
A Kano, a nan Kano ta Tsakiya.
Wanda kuwa Kano ta Tsakiyar da kake magana, Sanatan da ya lashe ai na NNPP ne.
kuma shi ma na ya fito. Na NPP ne. To amma in ka duba gani, ai kamar a buɗe take kujerar. Kujerar Malam Ibrahim Shekarau ce ya barta a shi kuma Sanata Hanga ya zo, wanda ma ba a yi rijistiran ɗinsa ba a INEC a cewa an karɓe shi.
Ta Kwankwaso ce ma asali ai. Ya zo ya lashe.
To kuma AA Zoro yake kan wannan kujera a jam'iyyar APC. Ya zo yanzu abin da ya kamata, wasu suna maganar kakka shiga hurumin kotu, wasu suna maganar cewa ya kamata a ce an ma sake run a wannan gurin da AA Zoro ɗin da kowa ya fito a sake, saboda an buɗe ta, a buɗe take, amma jam'iyyar NNPP ita ta ci wannan kujera. To ka gani, dole irin waɗannan abubuwan a rinka duba ana gani yadda abin
To injiniya, bari mu dan numfasa. Idan muka dawo daga hutun rabin lokaci, sai mu kalli wasu bangarori kuma na zaɓen, har mu waiwaya can zuwa zaɓen shugaban kasa da ma yadda gwamnatin Bola Ahmad Tinubu din za ta iya kasancewa nan gaba. To masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu kuma kuna kallon yadda wannan tattaunawa take kasancewa tare da matashin ɗan siyasa kuma mamba a majalisar yaƙin neman zaɓe na 2023 na Bola Ahmad Tinubu, wato zababben shugaban ƙasar Najeriya, Injiniya Sa'id Hassan Taura, wanda kuma ke tattaunawa tare da waiwaye akan waɗannan zaɓuka da suka gudana a Najeriya. To yanzu lokaci ne da za mu tafi hutun rabin lokaci. Idan muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. Ku dakace mu.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu. Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu. Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa.
To haka yake masu kallon mu, barkamu da dawa daga hutun rabin lokaci da muka tafi a cikin wannan shiri na tattauna wanda kuma ni Umar Muhammad Gombe nake jagoranta. A cikin shirin muna tattaunawa ne tare da matashin ɗan siyasa kuma mamba a majalisar yaƙin neman zaɓe na zababben shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, wato Injiniya Sa'id Hassan Taura, wanda muke waiwaye akan zaɓukan da suka gabata na shugaban ƙasa da na gwamnoni a Najeriya. To injiniya, barkanmu da dawa.
Barkanmu da dawa, alhamdulillah.
To yanzu sai mu tsunduma a ɓangaren zaɓen shugaban ƙasa, wanda shi ma zaɓen ya babbaya da ƙura. Ban dai ji kawo yanzu an ce Dr. Rabiu Kwankwaso na jam'iyyar NNPP ya shigar da ƙara ba, amma dai tuni Atiku Abubakar da Peter Obi suka shigar da ƙara a gaban kotun wato duba ƙorafe-ƙorafen zaɓe ta tribunal, suna ƙalubalantar. Har ma Peter Obi an jiyo shi yana cewa a ƙwace takarar a bashi ko kuma a rusa zaɓen a kuma haramtawa Bola Ahmed Tinubu shiga wani zaɓen da za a yi. Ya ka kalli waɗannan, ko mu ce da ya kawo yanzu kun fara razana bisa ga hujjojin da su waɗannan manyan jam'iyyun adawa suke ikirarin cewa zaɓe ne aka yi shi na je kana yi ka?
A babu wani razana a cikin wannan lamari. Wannan abu ne guda ɗaya wanda kowa ya riga ya sani, duniya ta sani, kuma an bayyana cewa ga wanda ya ci zaɓe. Dama ce ta kowa da zai je. Amma yau da safe kamar yadda na tashi na ga inda tribunal suke magana cewa an yi watsi da shi ƙarar da shi Peter Obi na jam'iyyar Labour Party ya kai.
shigar.
Wani Emmanuel Akinwale, wani judge ne wanda shi ya jagoranci shari'ar.
Wanda duk ya kawo hurumin section section daban-daban, sakin layi na 62 na tsarin shi zaɓe na 2022, inda ya ba ita shugabar INEC daman cewa ita take da hurumin da za ta tattara duk wasu alƙalama na zaɓe. Idan ta tattara ta shirya, to ita take da damar da yadda za ta yi transmitting ɗin wannan alƙalama na zaɓen.
Ko ta yi shi abin da ake cewa manual ko ta yi shi digital a turanci.
Ko manual. Yawwa, to duk section ɗin a cikin jadawalin shi wannan tsari na kundin tsari na shi INEC duk ya bata waɗannan dama da ta yi waɗannan abubuwa.
Eh to amma ita INEC ɗin kuma ta fito ta alkawarta wa 'yan Najeriya cewa za ta yi amfani da waɗannan na'urori na zamani na BVAS. Don haka in an samu akasi na wannan, kamar ba za a tuhume ta da saba alkawari ba ita kanta hukumar zaɓen.
Eh to dama in ka duba kaga su ai abin da suke bincika cewa ba su ba sa ba BVAS ɗin bace matsalar su.
Eh. To.
Su transmitting ɗin yanda za a daga rumfar zaɓe zuwa collation center na secretariat ta INEC, yaya za a yi dakon wannan alƙalaman a kawo wajen, ta yaya za a sa su a cikin rumbu ne ko kuma za a kawo su a hard copy ne?
Eh, eh. Mm. Eh, mm. No. Mm, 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 mm.
So wannan damar ta INEC ce, saboda idan ka duba shi a section ɗin da ya magana, section 62 subsection 5, ya yi magana cewa ita take da damar.
Ta INEC ce kawai. To. Mm. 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 Ko kai ma lauya ɗin ne ka?
Na yanda su suka yi magana, su suke da ita take da damar, hurumunta ne yanda za ta yi ta ba da.
To. Eh, eh, na.
Kuma sau da yawa wasu ba sa shiga majalisa ne.
Mm.
Akwai lokacin da shi shugaban INEC ɗin, Professor Mahmud Yakubu, aka kirawo shi, 'yan majalisa suka tambaye shi cewa ta yaya yake so zai yi amfani da BVAS, sannan kuma ya zai yi zai iya transmitting ɗin wannan shi ƙidayar da aka yi na alƙalamar waɗannan, zai iya yi through transmitting, electronic transmitting, zai iya yi?
Mm, mm. Eh, eh.
Ya ce a'a, shi akwai yanda za su yi na ko su yi transfer ko kuma su ɗauko hard copy a kawo tun daga polling unit har zuwa ƙaramar hukuma, zuwa jiha, zuwa birnin tarayya.
Mm. Su kawo. Ƙaramar hukuma har zuwa jiha har zuwa. Mm.
To wannan duk ya ba da dama. To wasu mutane dole za su samu saɓani na yanda shari'a, ka san an ce shari'a saɓanin hankali.
Mm. To amma kai ai injiniya ne na irin waɗannan kamar abin nan na zamani, kai ya ka kalli wannan dambarwar?
Idan bar wannan tana da hatsari. Yanzu kaga ko shi minista na digital and economy, shi Pantami, ya yi magana, ya fito a couple of weeks ya yi magana cewa hacking ɗin da muke magana ma an yi sau yawa sau 162 a cikin awa 72.
Mm. Pantami. Mm. Mm. Ya wuce ma. Mm.
To ya wuce shi abin ma da ya faɗa cewa sun zo an shiga rumbun ita,
Mm. Sau miliyan 10 ma yake magana aka yi.
yawa aka shiga rumbun ita INEC ɗin ana nema a hacking. Ƙasa ce wadda akwai wanda suke da ilimin waɗannan yanar gizo-gizo da yawa wanda suna nan zaune.
Eh. Mm.
To in ka biyan su kuma a yanda aka yi magana cewa akwai ma foreign wanda suke da experts wanda su ma sun ba da taimako.
Mm. Eh, dama kusan daga waje ne ma ai aka yi ta shigowa eh.
Yawa, so da local su kuma expert na Najeriya sun yi amfani don a ga cewa an yi tampering ɗin wannan sakamakon da ake so a bayar.
Mm. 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 Sakamakon.
To kuma duk abin da kake gani dole ko yaƙi ne, dole idan na shiga ta nan plan A ya yi failing mu koma plan B, idan plan B ya yi failing mu koma plan C.
Mm. Mm.
So duk irin waɗannan abin su an shimmace su ne. To wannan zaɓe da aka yi, idan ka koma baya irin 1999 zuwa 2003, za ka ga yadda ake kashe mutane, a ɗauki shi akwatin zaɓe a ruga da gudu, a harbi wancan, a kashe wancan.
Mm. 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 A ruga. Mm.
Duk waɗannan me aka yi a wannan karin? Babu wani abin da aka tada hankalin kowa. An yi shi cikin zaɓe, an yi shi cikin lumana, cikin kwanciyar hankali. Kuma mun jinjina wa shugaban ƙasa, mun jinjina Profesa Mahmud Yakubu da kawo wannan BVAS ɗin ta tantance a yi zaɓe cikin sahihanci da lumana.
Yakubu. Mm. Amma ba saboda jifa ya wuce kanku ba ne duka kuke.
La, ba haka ba ne ai shi dama haka abin yake.
Eh.
Ai tun daga farko dama in ka duba za ka ga dattakun shi Asiwaju Bola Ahmed Tinubu da nagartarsa da sahihancin da nuna cewa shi mutum ne mai ilimi, da abin da za a yi a yi shi yanda ya kamata.
Mm.
Kar a tada wata fitina, don nasara tana tare da mu. Domin ya yi on paper kuma an yi shi a zahiri. An ga cewa ta ya za a ci zaɓen, duk komai alƙalama sun nuna. To ba sai an tada hankali ba. Ai in ka duba shi kansa Labour Party, ba mu da lokaci ne isasshe, amma in ka duba shi Labour Party din da shi kansa PDP da ANPP, duk fa 'yan jam'iyya ɗaya ne, suka tarwatse, suka buɗa, wani ya shigo jikinsu ya tafi da su. Ai ya kamata a ce su dunkule sai su tunkare shi.
Su haɗe.
To da sun dunkule ga baki ɗaya.
To amma ko ba gaba ta kai ku ba.
Eh, to shine kaga ai rashin abin da Allah ya kawo nasara kenan. Nasara ce ta hana su su haɗa kansu.
Su haɗa kai.
Amma yanzu sun gani gashi abin da ya faru. Ka gani? Yanzu ka duba Benue, idan ana maganar Muslim Muslim ticket, kaga Benue jam'iyyar APC ce ta ci.
Duk da ihun da shi Ortom ya yi ta Eh, sosai kuwa.
Ɗan takararta Bishop ne. Ka gani? To kaga wannan abun alfahari ne cewa jam'iyyar APC ba ta nuna wani kabilanci, ba ta nuna wani bangaranci.
Eh.
Idan ka cancanta ka zo kai. Yanzu ka duba Plateau,
Ƙwarai.
yana kallo ya rasa ta, to ya zai ya haƙura. So irin waɗannan to sama da ƙasa.
Sama da ƙasa duka an rasa, eh.
Ka gani irin waɗannan abubuwan sai ka rasa yaya abubuwan nan suke faruwa.
Na ji wani ɗan siyasa, ko da yake ɗan jam'iyyar adawa ce, amma yana nuna cewa tarihi ya nuna duk wanda ya riƙe DG na kamfen to sai ya faɗi a jiharsa.
Kam.
Ya kawo tun daga Amaechi da ya riƙe DG na Buhari, shi ma sai da ya rasa Rivers.
Gaskiya ne.
Sa'annan ya kawo kan shi wannan Plateau ɗin, ya kawo Tambuwal, duka waɗannan da suka in dai kana gwamna ya ce to kuskure ne ma karɓan ko kun gamsu da irin wannan hasashe?
Gaskiya ne. Eh, mun mun gamsu da wannan sosai, saboda idan ka duba ka gani duk wanda ya shigo, shi yasa ɗazu nake gaya ma ku koma gidajenku a Presidential Campaign Council, haka Asiwaju yake, ku koma ku yi defending ɗin wards ɗinku da local government ɗinku.
Eh, eh, haka eh, lalle lalle kuwa eh, eh,
Yanzu mu ɗauki PDP, shi kansa spokesman ɗinsu Dino Melaye ya rasa. Shi kansa Tambuwal ya rasa jiharsa.
Eh, eh.
Shi kansa Saraki ya rasa jiharsa.
Suna can waje suna ta ko eh, Ayu eh, eh.
Shi kansa chairman party na jam'iyyar nasa Ayu ɗin ma ya rasa jiharsa. To din ka duba irin waɗannan abubuwan za ka ga cewa to suka bar gidansa a buɗe.
Kokuwa suka yi a waje suka bar gidajensu.
To shine duk inda mutum ya tafi nema ya bar baya da ƙura.
To kuma wani abu kuma tsalle.
To mu kuma kaga abin da muka danna bayan mu.
To.
Tsakiyar muka buɗa ta su shigo. Muka biyo su ta can muka rufe su ga baki ɗaya.
Kai injiniya.
To kaga shi ne abin da
Mu duba kalaman shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a jiya wanda yake sanar da ita ambasadan Amurka a cewa ya ma ƙagu ya zaƙo ya ajiye mulkin nan ya koma Daura ya ci gaba da kiwonsa. Na ga martani da mutane suka yi ta yi, wasu suna nuna cewa ba su ji daɗin kalaman ba da sauransu. Kai ya ka kalli kalaman shugaban ƙasan, ya ga girma ga kuma matsaloli na ko rashin tsaro da harkokin tattalin arziki da rashawa kaɗai sun isa ai su gajiyar da dattijo mai kusan shekara 90 don ya haura 80 da wani abu. Kai ya ka kalli kalaman nasa?
To wannan kalamai kamar ita ambassador, wannan mata da ta yi masa tambayoyi bayan ta gama, kasan kamar mu ɗan koma baya a nan Adamawa, ai ita ce matar da ta fara tweeting ɗin cewa Binani ta ce ta ɗan kawo hargitsi, saboda kaga ita mace ce, yawwa, ta ja hankalin duniya, aka sa ido akan wannan abun, kuma abu ba haka yake tafiya ba.
Mm. Mm. Eh, eh, lalle wanda har ta ja hankalin duniya sosai. Eh. Mm.
To nan ta yi masa wannan tambayar. A gaskiya wannan tambayar a matsayinsa na shugaba kuma mai shekaru kamar mun shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, ya kamata in ma ba zai ansa wannan tambayar ba ya shiru ya bar wannan jawabin na nuna cewa shi ya ƙagu ya tafi.
Mm. Mm.
Wannan bai dace a yi wannan magana ba a matsayinsa na shugaba, don zai zare mana sha'awar demokaradiyyar, zai zare mana sha'awar tsayawa takara mu zama shugabanni na gobe wanda muke alfahari da shi, muke ganin cewa za mu koyi da shi.
Mm. To.
To amma yau an waye gari shugaba Muhammadu Buhari, mutum mai daraja, mai sanin ya kamata da tausaya al'umma, ya fito ya ce shi ya gaji yana so zai tafi.
Mm.
Wannan bai yi daɗi ba kuma.
To amma a tsarin dimokuraɗiyyar ana ganin ai idan mutum da gaske aiki zai bauta wa al'umma, kujera ce dama ba ta jin daɗi ba, ba ta kamar a Najeriya ne ko a Afirka ake rububinta, amma a wasu ƙasashe akwai wanda ake yi wa tayi masu gudu. Kamar ba irin wannan dimokuraɗiyyar ce ta fara dawowa Najeriya ba nan gaba ko an kira ka an ce Taura zo ka tsaya gwamnan Jigawa ka ce kai wahalar kujerar ta yi yawa. Ba haka Buhari ke son anya ya cire wa mutane rububin Neman irin waɗannan kujeru ba?
To, in ka duba ka gani a wannan zamani na yanzu, kowa yana so ya samu madafun iko wanda zai samu shi ma a ce ya yi wani abu na nashi na shugabanci.
Eh, lalle. Mm. Mm.
Sannan kuma shi yanda shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya tsaya sau biyar ana zaɓensa, ya samu sau biyu.
Mm.
A lokacin har ma wani lokacin ya yi kuka na rashin zama shugaban ƙasa.
Sosai.
To amma in akwai wani dama ba zai yi tunanin cewa kowa zai yabe shi ba.
Mm.
Kowa zai ce ya ji daɗin aikin da ya yi, kowa zai ce eh abu mun gode, mun gode. Dole ya zamanto wasu su nuna rashin jin daɗinsu wanda a fili ma kowa ya riga ya gani.
Haka ne.
Amma shi ɗan adam kullum abin da yake so expectation, ka ba shi tsammani, ka rarrashe shi, to zai ji daɗi ko da za ka cutar da shi.
Mm. Mm. Haka ne. Mm.
Amma in baka rarrashin ɗan adam, wata fitina za ta zo ta same ka. Yanzu yana murna ya ce in ya koma Daura ya shiga gonarsa.
Mm.
To wannan kalaman wani zai gan shi za a kawo masa wani hari, wani zai gani ya ce a ni ma ba ai bai gaya mun magana ta daɗi ba.
Mm.
To amma abin da ake so kullum ka ba ɗan adam tsammani, a Allah ya sa za mu gama lafiya, kuma wanda ya zo Allah Ubangiji ya bashi ikon riƙe amana kamar yanda mu ma muka yi.
Eh. Haka ne. Eh. Mm. Mm.
To kaga wannan ɗan adam zai ji daɗi, zai ji daɗin wannan abun.
Eh, wannan ai duka kamar gajin haƙuri ne, kila zai zo ya yi waɗannan maganganu a nan gaba.
To amma first impression matters.
Eh. Mm.
Abu yanda ya na farkon shi dole mutane za su ɗauki abu a ɗauka a ce ba a ji daɗin wannan abu saboda yanda kawo shi ma ba ƙaramar jajircewa talaka yi ba ya ga cewa ya sami gaci.
Haka ne. Mm.
To amma wannan maganganun gaskiya ba su yi daɗi ba a matsayinsa na shugaba, kuma mu magoya bayansa mu ma ba mu ji daɗin wannan magana ba, sai dai insha Allahu Allah Ubangiji zai sa a gyara nan gaba.
Gaskiya ne. Mm. Mm. To, idan muka koma kan kalaman shi Bola Asiwaju Tinubu, wato zaɓaɓɓen shugaban ƙasa mai ko mu ce mai jiran gado, ya kira al'ummar Najeriya da a zo a haɗa kai, ya ce lokacin zaɓuka sun wuce, yanzu lokacin haɗa kai ne, har ya kira Atiku da Peter Obi da su Kwankwaso da sauran jam'iyyu cewa a zo a haɗu a yafe wa juna kuma a fuskanci Najeriya gadan-gadan. Atiku Abubakar ya yi zazzafan martani da yake cewa wannan kalaman na munafurci ne. Ku ya kuka kalli irin wannan?
To kowa da yanda zai ɗauki wannan magana. To shi in shi ya fi kowa sanin Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, abokinsa ne, kuma ya san abin da zai iya yi, ya san abin da ba zai iya yi ba.
Eh, abokinsa ne. Mm. Mm.
Kuma shi ƙasar ce a gabansa. Yaya za yanzu ka kamar ma idan ka ji wani jingil yana tashi yau, za ka ji ana cewa za a dawo da karɓar haraji na masu jera motoci a gurin fakin a Abuja.
Mm. Eh.
Za a dawo da wannan cunkoso da ake yi, za a rage shi.
Eh.
Kuma idan ka je akwai wannan matar wadda ta ci sanata ta gaji Phillips Aduda, yawa Kingibe, ita ma tana magana cewa cikowar cikin garin nan ta yi yawa, ya kamata a ce irin council Emirate Council ɗin nan a rinka tura musu wani Ministry of Education a koma can Bwari kamar haka a buɗe garin.
Kingibe. Eh, eh. Ta yi yawa. Eh, eh. Eh, haka. Eh.
So kaga waɗannan idan ka samu shugaba mai ilimi, so ko wata jam'iyyar adawa ta zo za ta so ta koyi da wannan mutumin mai ilimi.
Mm.
Saboda haka shi kullum shugaban ƙasa mai jiran gado Asiwaju Bola Ahmed Tinubu abin da yake so a zo a haɗa ƙarfi da ƙarfi a gina Najeriya.
Mm.
A zo a haɗu a gina Najeriya don a samu Najeriya dunƙulalliya kuma ingantacciya.
Mm. Haka ne.
To wannan shine maganarsa. Amma kowa ɗan adawa akwai wanda zai, amma idan tafiya ta yi tafiya, idan ka ga abubuwa sun fara yin kyau, to dole za ka ba da kai a ci gaba da abu da ya zama mai inganci.
Mm. Eh, to babu dai ranar haɗin kai kenan a siyasance da za a ce an yi abin da ake cewa unity government ɗin nan, tunda kowa yana da ƙorafi na ganin cewa sai ya tafi kotu, kuma yana da yaƙinin cewa kotu za ta ba shi nasara. Shi Peter Obi ya ɗanɗana zaƙin nasara a kotu fa, domin ya ƙwato kujerar gwamna a kotu bayan shekara 3 yana gwagwarmaya. Shi kuma Atiku bai taɓa samun nasara ba. To wataƙila ka ga waɗannan duka naci ne da za a ce ba a san inda ƙarshen abin zai tsaya ba.
To shi Peter Obi kullum idan ana maganarsa za ka duba ka ga cewa shi ɗan abiyarima ne a sha kiɗa.
To,
Mutumin da ka zo na uku, sannan a wannan zaɓen da aka yi na gwamnoni asirinsa ya sake tonuwa.
to ta yaya?
Ya nuna cewa kansa kawai ya sani.
Shi ne ɗan takarar gwamna a jam'iyyar Labour, shi ne ɗan takarar sanata, shi ne ɗan takarar shugaban ƙasa. Don idan ka duba baki ɗaya jihohin nan yau, idan ka ɗauka jadawali a cikin jihohi guda 28 da aka yi zaɓe, ina ganin APC tana da 19, wanda PDP tana da 8. Akwai APGA guda ɗaya. Bayan APGA nan guda ɗaya akwai
Shikenan.
Shikenan ko?
Shikenan, sai shi NNPP in Kano.
NNPP guda ɗaya. Yawa, ɗaya. To Labour Party ba ta ma da jiha ko ɗaya. To kaga idan ka ɗauki ma NNPP din ma
Abia fa suna gab da kafa gwamnati a Abia aka dakatar da sakamakon.
To ka gani yanzu asirinsa ya riga ya toni.
Ba shi da gwamna ko ɗaya.
ba shi da kowace jiha, shi kaɗai yake.
To yanzu Kwankwason ma ya fi shi kenan kuke son ku ce ko
Kwankwason ma yau abin da nake son ce, Kwankwason ma ya fi shi daraja, saboda shi ya riƙe jiha wadda take da yawan yawan al'umma da kuma ƙarfin tattalin arziki. So nan gaba idan ya bunƙasa zai iya samun wata nasara, ko kuma da yake ina ga akwai fuskantar juna tsakaninsa da shi shugaban ƙasarmu mai jiran gado Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. To ina ganin za su daidaita, ita ma jam'iyyar za ta iya dawowa cikin jam'iyyar APC tun da shi ita NNPP.
Ita NNPP ta dawo APC, wannan ba mafarki ba ne?
A za a yi haka a zauren nan muke magana, kuma za mu dawo mu sake tattauna.
Zai iya yiwuwa haka?
Zai iya yiwuwa haka, ai siyasa ce, tunda ya yi jam'iyyu kala-kala, kuma dan jam'iyyar APC din ne ya fita saboda bai ji daɗin abin da aka yi masa ba. Ai shi ita siyasa is a game of interest.
Wato buƙata ce, Kasuwar buƙata ce.
Buƙata ce. Kasuwar buƙata ce. Idan na nuna ga abin da nake so, ga abin da za a yi min, ga abin da kuma yana da kyau su shugabannin su rinka faɗa a junansu, saboda suna da sanin juna. Idan ba su faɗa a sama ba, to in suka bar faɗan ya sauko ƙasa, zai iya zama muni. To wannan duk abin da suke yi ba za a hana su ba, kuma mu muna jin daɗi. Muna ka ruga ka tafi kotu, a ba ka ruga ka shiga gidan mutum ba. To kaga mafaka kake nema. Wannan shine biyayya ga ɗan Najeriya da ɗan ƙasa.
To a cikin minti 2, tun da ka taɓo wannan, muna gab da rufe wato naɗe wannan tabarma. A me ya kiranka ga 'yan Najeriya da ake ta kai hare-hare musamman a jihar Kano, bayan ma duk da nasarar da za a ce NNPP ta samu, amma an ga yadda aka yi ta kai hare-hare gidan waɗansu har da ƙona waɗansu gidaje haka, ga mutane sun fito kan titi a jihohin Nasarawa da ina, wanda har wasu jihohin ma an saka dokokin ta ɓaci, har da ita jihar Zamfara. Me yake sa mutane bayan sun samu nasara kuma su fito kuma suna sake lalata dukiyoyin al'umma da na gwamnati?
To, ka san shi kullum ɗan adam baka iya masa, kuma wani shi nasararsa sai ta zame masa babban bala'i a tare da shi, wani kuma babban bala'i sai ya zame masa nasara a tare da shi. To a kullum dai mu dai faɗakarwa da muke wa matasa 'yan uwanmu, a kula, a kiyaye, kuma a guji maganganu da abin da zai tada zaune tsaye. Zaman lafiya ba abin da ya fi shi a ƙasa, domin da zaman lafiya ake inganta ƙasa, ake samun ci gaba, ake samun walwala da kuma arziki a ƙasa. Saboda haka muna faɗakar da al'umma a yi haƙuri, a karɓa abin da shugabanni suka bayar da kuma jami'an tsaro, a bi jami'an tsaro, a bi doka, a zauna lafiya.
To masha Allah, Injiniya Sa'id Hassan Taura, muna godiya ƙwarai da wannan lokaci. Akwai hasashe da kai wanda muna bin ka bashin su, za mu dawo nan gaba mu tattauna a kansu, watakila ko sun faru, da dai akwai hasashen da kai a baya kuma sun faru ɗin a yanzu. To muna fata dai Allah ya zaunar da Najeriya lafiya. Mun gode da wannan gudunmawa.
Amin summa amin.
To masu kallon mu duka-duka a nan za mu dasa aya kuma mu jalin zamun shirin a cikin wannan shiri na tattaunawa na wannan rana, wanda kuma muka tattauna akan waiwaye game da zaɓukan shugaban ƙasa da gwamnoni a Najeriya tare da Injiniya Sa'id Hassan Taura, wato mamba a kwamitin yaƙin neman zaɓe na zababben shugaban ƙasa, za a ce yanzu Bola Ahmed Tinubu, a 2023 ɗin nan a zaɓukan da suka gabata. To a madadin shi bakon, sai kuma Suleiman Hassan da kuma Emmanuel wanda suka naɗi wannan shiri, yayin da Mr. Aminu kuma ya sada mu da ku. To a madadin su duka, ni da na jagoranci shirin tun daga farko har zuwa yanzu, wato Umar Muhammad Gombe, nake cewa mu wuni lafiya, da fatan kuma za a yi duban jaririn wata na Ramadana a yau kamar yadda mai alfarma sarkin musulmi ya ba da umarni, watakila gobe a tashi da azumi, watakila kuma jibi. To da fatan Allah ya sanya mu yi azumi mai albarka.
A wuni lafiya. Ma'assalam.